Alhamdulillah, mun dawo daga hutun ɗan gajeren lokaci, za mu ɗora. To don haka rabo ko kaso da mutum zai tsakanin matansa, to yi adalci, ya ba wa kowace abin da ya ba wa ‘yar uwarta. Da misali mutum zai fifita wata a cikin matansa da kwana, amma da yardan ɗaya matar, to nan babu laifi, shari'a ya yadda. Domin ya zo a cikin Sahihul Bukhari hadithi na 5212, a Sahihu Muslim mujalladi na 4 shafi na 174, inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yakan ba da ainihin wato kaso na kwana guda biyu wa uwar mumini Aisha, Allah yadda da ita, nata kwanan da kuma na ummuna Sauda, Allah yadda da ita. Yayin da ita Ummu Sauda wahabat Saudatu li Aisha, ita Sauda uwar mumine Allah yadda da ita, ta ɗauki kwananta ta ba wa uwar mumine Aisha, wanda lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekaranta kusan 56. Kuma ita ce mata ta biyu da ya fara tarewa da ita bayan Khadija Allah ya mata rasuwa. Ya ɗaura wa uwar mumine Aisha aure tana shekara 6 amma bata tare ba. Ya auri Sauda ya tare da ita. Bayan shekara 3 uwar mumine Aisha Allah yadda da ita ta tare. Don haka ta ɗauki kwananta ta ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ta ba wa Aisha. To ashe nan inda yarjejeniya aka yi da amincewa, to shari'a ya yadda, babu zargi akan wanda ya haka. Kuma idan da amincewan mata ne, nan mun ji na in mata guda ɗaya ce, to na in matan gaba ɗaya ne fa. Nan ma hadithi ya zo a cikin Sahihul Bukhari a hadithi na 4450 da 5217. Wannan hadithi Imamu Muslim ma ya kawo shi, wanda yana mujalladi na 7 shafi na 137. Haka nan Baihaƙi shi ma ya kawo shi, duk Allah ya musu rahama. Inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da ya kwanta bai da lafiya, yas'alu wa huwa fi maradihi, yana tambaya yayin da yake bai da lafiya a ciwon da allazi mata fihi, a ciwon da a ciki manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, yana cewa aina ana gadan, aina ana gadan, aina ana gadan, gobe a wani ɗaki nake, gobe a wani ɗaki nake, gobe a wani ɗaki nake. Fa'adhina lahu azwajuhu, matayensa sai suka yi masa izini an yakuna haithu sha'a, cewa ya zaɓi duk inda yake so ya zauna don jinya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaune a ɗakin uwar mumine Aisha, Allah yadda da ita, ha Allah ya ɗauke shi ya koma gare shi. Allahu akbar.
Wannan kaɗai ya ishi uwar mumine daraja ga wanda ke cikin wannan addini na musulunci. Wallahi wannan kaɗai ya ishi uwar mumine daraja. Aisha, Allah yarda da ita. A ce mafificin halitta, ɗan gatan Allah, a ce a cikin ɗakinta ya mutu, Allah ya ɗauke shi, kuma tana tallafe da shi tsakanin cinyanta da ƙirjinta. Wallahi in ba baiwar Allah ce da Allah yadda da ita ba, ba zai bari manzon sai cika a hannunta ba. Wannan ƙara mata daraja ne da matsayi. Kuma ƙarin daraja da matsayi a cikin ɗakinta aka binne mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa guda biyu, babanta da kuma Umar ɗan Khattabi, Allah yadda da su, wanda kowa ya sani manyan mashawartan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan abokaninsa waɗanda yake ji da su, waɗanda yake son su, suke son sa, suke son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam yake son su, suke son su. Allah ya zaɓa masa su abokaninsa lokacin da yake raye, kuma ya zaɓa masa su abokanin kwanciyansa lokacin da suka mutu suka koma ga Allah. Su ma wannan ya ishe su daraja. Bayin kowa ba ne, haka Allah ya kaddara ya ba su wannan daraja wanda kuɗi baya sayanta, matsayi baya ba da ita, sai dace daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka haka nan ya zauna cikin ɗakinta ha ya koma zuwa ga Allah. To don haka idan tare da yadda aka yi, wata ko dai ta ba da kwanan na wani lokaci, wasu suna haka, ko lokacin da take al'ada tana iya cewa to na amince maka ka koma ɗakin ‘yar uwata wance ka zauna na gwargwadon wannan kwanaki. Wasu ko lokacin da suka haihu sukan ce na amince maka ka koma zuwa ga ‘yan uwana, na yadda. Tare da yadda wannan shari'a ya yadda babu laifi. Amma mutum ya ɗauki kwanan wata ya kai wa wata, ya zalunci wacce ya ɗauki kwananta. Kuma idan wacce ta yadda ya kwana a ɗakinta, ta yi agaji bisa zalunci, ta saba ma Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya bisa bin Allah da tsoron Allah. Kada fa ku yi taimakekeniya wurin sabon Allah da ƙetare iyaka. Ta yi taimako wurin ƙetare iyaka, wurin saba ma Allah. Sun kuyin abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni da shi, suka yadda da shi. Don haka wannan zalunci ne. Kuma irin wannan yana jawo musiba da matsala mai yawa ga waɗanda suke yinsa. Allah ya samu gane, Allah ya tsare. Kaɗan daga cikin haƙƙin kenan mace akan mijinta. Sai dai kafin mu wuce, akwai abin da da yawa daga cikin mata suke ɗauka cewa haƙƙinsu ne, cewa idan mata ta fi ɗaya, idan ya biya buƙata da ɗaya, ita ma tana ga dole in ya zo ɗakinta sai ya biya buƙata da ita. Wannan baya ciki. A wurin kwanciya ba maganan adalci, sha'awa ce da buƙata. Yau don ya kusanci waccar bai kusanci waccar ba, bai yi zalunci ba.
Kuma bai tauye mata haƙƙi ba. Sai dai a babi na kyautatawa, babu laifi idan ya zauna a ɗakin waccar koda ya ɗan yi hantsi, waccar ma in nata kwana ya zo, ita ma iya jiya waccar ya yi mata, ya hantse mata. Ba shari'a ba ce cewa wacce kwananta ne mijin ba zai shiga ɗakin ‘yar uwarta ba ko da yana da buƙata wai ya tsaya a dokin ƙofa. Wannan ba karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan shiga ɗakunan matansa duka da safe ya gaisa da su. Hakanan da yamma yakan shiga ɗakunansu sai ya jinkirta wacce kwananta ne sai ya ƙare a kanta. Ina ga wacce za ta tsaya kai da fata cewa wai kwananta ne ba ta yadda ba, Allah bai yadda ba ya shiga ɗakin waccar. Karantarwar musulunci zai shiga ɗakin waccar, sai dai shari'a ba ta yadda ya kusance ta ba a wunin wannan ko a kwanan wannan, sai dai inda izininta. Allah ya samu gane. Sai kaɗan daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Haƙƙin miji akan matarsa shi ya fi girma akan haƙƙinta akan mijinta. Kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a cikin Suratul Baƙara aya ta 228, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce walirijali alaihinna daraja. Su mata suna da kwatankwacin abin da kuke da shi a kansu na haƙƙi. Irin haƙƙin da kuke da shi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanku. Amma Allah mai girma ɗaukaka ya ce walirrijali alaihinna daraja. Amma maza suna da wata daraja da fifiko da ɗaukaka a kansu. Ma'ana kenan haƙƙi namiji shi ya fi girma akan haƙƙin mace. Domin shi namiji shine mai tsayuwa bisa lamuranta kowanne na duk irin abin da take buƙatansa. Shi ne mai tsayuwa ya kyautata mata shi, domin komi umurtansa ake yi mata, tana sauraro sai abin da ya yi mata. Ya kuma ladabtar da ita, ya daidaita ta akan abin da yake shine daidai. Kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin littafinsa a Suratun Nisa aya ta 34, inda Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Nan Allah ta'ala ya nuna girman namiji. To a nan kar namiji ya zamanto mace. Namiji shi aka sani da juriya da haƙuri da dagewa akan al'amarin mace. Domin me? Domin fifiko da Allah ya fifita namiji akan mace. Sashin maza na da fifiko akan sashin mata da kuma abin da suke ciyarwa. Amma abin mamaki, sai ka ga abin da ya shafi aure, sai ka ji ana cewa matarsa ta fi shi ƙoƙari, ba don ita ba da sun rabu. Sun kuyin abin da ake tsammani. Abin da aka sani shine shi ke da haƙuri da juriya. In ta yi masa abu sai ya shanye.
Ba jarunta ba ce, ba iyawa ba ne, ba ƙoƙari ba ne, wai mutum in matarsa ta yi laifi sai ga ya tuɓe ya dunƙula hannu, wai zai ta dukanta. Kuma abun mamaki sai ka ji ba wanda ya taɓa yin irin wannan da shi a waje namiji ɗan uwansa. Don ya ga ƙaramar danga ce daɗin ƙetara. Amma ba za ka ji akwai wani sa'ansa wanda yake mari a waje ko yake duka a waje ba. In ya shigo cikin gida don wasa da addini sai ka ji wai zai dunkula hannu ko zai mari matarsa, wai ta masa laifi. Nawa suke maka laifi a waje? Ka juya kaman baka gani ba. In ba ma sa'a ba kai ne mai ba da haƙuri kana rarrashi don kar ka sha duka. Don haka wanda ke dukan matarsa ba gwaninta ya yi ba. Wannan ba ita ce karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ka dunkula hannu kai ta ɗiman matarka kaman ka samo jaka. Kuma ba maciji aka kawo maka ba bare za ka nemi itace ka kashe. Kuma irin wannan ɗabi'a taka da shi kake da ba a baka matar ba, ko kafi kowa arziki, ko kafi kowa mulki, ko kafi kowa ilmi. Rarrashi kai ta yi abin da bai kai dariya ba ma ka yi dariya. Ka bi duk kana neman alaƙa da dangantaka da ‘yan uwanta don buƙatar ka ta biya. Allah ya sa mu gane. Don haka ciyarwa na daga cikin abin da Allah ya fifita maza akan mata da shi. To ina ga wanda ke sakewa matarsa wai don tana da hali, ba wai don bai da shi ne ta taimake shi ba. Yana da shi amma wai ai tana sana'a ko tana da jari ko tana aiki. Allah ya sawwaka. Yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa ta yi masa biyayya ga abin da ba sabon Allah ba ne. Idan ya umurce ta, ta bi umarninsa, idan ya hane ta, ta tsaro daga haninsa. Aikin ibada ne, in ta yi wannan Allah zai ba ta lada, kuma haƙƙinsa ne. Na sa zaman lafiya da fahimtar juna a cikin gida. Sai ka ji waɗanda ba sa so su ce ai ta mallake shi. Wai su abin da suke so kullum a dinga jin hayaniya da tashin hankali a tsakanin mata da miji. Wai nan ne bata mallake shi ba. Wal iyadu billah. To haƙƙinsa ne ta kiyaye masa kanta, ta tsare kanta wa mijinta, ta kuma sanya masa farin ciki duk lokacin da ya kalle ta, ta tsare masa dukiyarsa. Idan bai nan, ta tsare kanta, ta tsare masa dukiyarsa. Amma wata abun mamaki, idan mijin ya fita, ita ma sai ta sa ƙafa ta fita. Yana nan ma bata bar dukiyar ba, sa cewa take balle in bai nan kam. Don haka shi bai da amana, yana tare da ɓarauniya a cikin gidansa, maci amana. To ina za a ji daɗin rayuwa? Yana ƙoƙarin ya samo abun da za ku samu rufin asiri da shi, ke kina sacewa, kina son sai kun shiga wahala. In kuma an samu canji kaɗan, ki bi gari duk ko ina ki ce kai, ai yanzu kan mijin nan babu. Allah ya sawwaƙa. Wannan mummunan ɗabi'a ce. To an nuna mana lokaci yayi. Insha Allahu ta'ala za mu taƙaita a nan. A ci gaba da darasinmu na gaba, in Allah ya so za mu ɗora. Allah ya ba mu ikon sauƙe haƙƙoƙa na auratayya da ke tsakaninmu, ya samu gama lafiya.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.